An gudanar da bikin ɗaurin auren 'yar Alhaji Suleiman Idris Gado da Masun Keffi, wanda bikin ya samu halartar manyan baƙi da dama a fadar Mai Martaba Sarkin Keffi Alhaji Dr. Shehu Chindo Yamusa. A daidai lokacin da baƙi da hakiman Mai Martaba suke miƙa gaisuwan ban girma ga Mai Martaba Sarkin. Daidai lokacin da ake yarjejeniyar miƙa aure tsakanin gidan amarya da gidan ango.
To, su ne ka Fatima Zahra ina wakili kuma abu ba ina neman arzikin Fatima Zahra zai ba ka bashi sarki ba ka masa. Ina neman arzikin Fatima Zahra zai ba ka bashi ya ba ka Fatima Zahra zai ba ka masa. Sarki ba yana neman arzikin Fatima aure sunan manzo Allah ya ka bashi ya ba ka Fatima Zahra ka masa. To ka sami sadaki an yi karam sarki fada ne ba an ne za ka sami ina rubutu ne jama'a ta shaida an biya. To jama'a kun ji abin da ya tara mu an yi mutum ya ɗora ran Fatima ya ba mu da auren mu ba sarki fada ya karɓo ya sami sadaki 100,000 ya ce ya biya na kaɗan ku shaida ku shaida wallahu khairu fi salati ga Rasulullah.
Allah ya haɗa mu da Sayyidina Rasulullahi. Allah muna tawassuli da wannan taro wanda Allah ka yarda da shi cikin mu. Allah damoyinmu na zahiri da baɗini Allah ka yi mana maganinsa. Allah ka kyautata zuciyarmu, Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ka ba mu zama lafiya bi rahmatika ya arhamar rahimin. Mai martaba da fadawa da talakawa baki da ɗan gari Allah ya sa a zauna lafiya. Alkhairai na nesa da na kusa Allah ya kawo shi wannan wuri albarkan ya Rasulullahi. Yadda magabata suka gama lafiya Allah ya sa kai ma ka gama lafiya.
Ɗaurin auren Makaman Keffi Alhaji Usman Lawal shi ne ya yi jawabin godiya a madadin Mai Martaba Sarkin Keffi Alhaji Dr. Shehu Chindo Yamusa, inda yake yi wa kowa fatan alheri da fatan wanda suka zo daga nisa Allah ya maida kowa gidansa lafiya. Sannan ya yi jinjina ga uban amarya da uban ango da fatan a ƙarshe ƙara yi wa amarya da ango fatan zama lafiya.
Kamar yadda mai martaba umarce ni in yi jawabin godiya, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai komai mai kowa da ya kaddara ko muka tsinci kanmu a cikin masu lafiya rayayyu. Muna godiya da Allah da ya mana haka. Sa'an nan muna gode wa jama'a baƙi na nesa da kusa wayanda suka zo nan fadan wato mai martaba ubanmu, shugabanmu, jagoran in Allah ya da zuwa ga aljanna. Muna musu farin ciki, muna alkhairi, muna lafiya.
Bayan ɗaurin auren, 'yan uwa da abokanan arziki ana ta gaggaisawa don murna da farin ciki, kuma ake taya shi uban amaryan murnar aurar da ɗiyarsa.
A menene cikakken sunanka?
Sunana Haruna.
Na'am. Na'am. A ko menene halakanka da wannan aure?
Ai, kamar daughter ɗin namu ne. Daughter mu ne.
Na'am. To wani fata kake wa al'umma da suka halarci wajen wannan biki?
Suka zo nan muna fatan Allah ya saka ma kowa da alheri kuma ya mai da kowa gida lafiya.
Na'am. Wani fata kake wa amarya da ango?
Ina musu fatan alheri, su zauna lafiya kuma su yi haƙuri da juna. Don aure dole sai an yi haƙuri da juna. Ina musu fatan alheri.
Na'am. Menene cikakken sunanka? Na'am. A ko menene halakanka da wannan aure?
Uban amarya babban abokina ne. Wanda mun jima muna tare, muna mutunci da shi.
Menene fatanka da wannan aure?
Ina ma ango da amarya fatan zaman lafiya. Ina fata wannan aure Allah albarkace shi. Ina fata ya zamana tushen ƙarfafa zuriya mai aminci mai nagarta. Mu kuma iyaye da muka aurar ko ba haka ba, muna fatan Allah ya ba mu ladan aurarwa da ladan maganganu cikin wannan lokacin da.
Na'am, al'umma da dama sun halarci wajen wannan bikin, shin menene fatanka da su?
Muna fata duk wanda ya zo wannan bikin Allah ya kai shi lafiya kuma ya kawo shi lafiya. Muna kuma Allah ya sake sada mu a wani bikin irin haka a wannan gida mai albarka.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ɗan Suleiman Idris, Kano da Masun Keffi.
Na'am, a ranka dai kasancewanka na uba na wacan nan amarya, a menene za ka ce mana game ga wannan aure?
Alhamdulillah, ba abin da zan ce sai da daɗa wa Allah godiya da farin cikin ganin wannan rana irin ta yau. Abun al'ajabi, abun murna, abun hamdala. Ko da yake sau da yawa mutane cikin wannan al'amari suna cewa ban ba su isasshen gayyata ba. To alal hali ni a fahimta na, shi abun arziki zan ka ga masoyi naka ke shi kakan zo ne ka faɗa kawai ba tare da za su ya gayyace ka ba. Shi ne nuna ƙauna, shi ne kuma zumunci. Wanda su suka ce gayyata ya same su a ƙurarren lokaci ko kuma samu ba, to su yi haƙuri. Amma ni ra'ayina, idan abun arziki ya samu masoyina, abun ƙauna na, kawai nakan zo in shiga. Haka kuma idan abun da akasin haka ne, to mukan taru mu yi jaje gabaki ɗaya. Ina wa Allah godiya, ina ƙara wa wayanda suka taya ni wannan al'amari godiya, da fatan Allah ya saka wa kowa da alheri, Allah ya mai da kowa gidajensa lafiya. Ita kuma amarya, Ubangiji Allah ya yi musu jagora, ya ba su fahimtar juna da haƙuri da kuma ta zama mai kyakkyawan tarbiyya da girmamawa. Domin babu wani auren da za a samu nasara sai tare da haƙuri da kuma karrama juna. Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya da fahimtar juna. Ubangiji Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Godiya ta musamman ga zuriyar Ibrahim Barde, masarautar Keffi. Ubangiji Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ubangiji Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Iya kallon mu a shafinmu na Facebook BOK TV Hausa 24. Ni Ibrahim Muhammad Musa nake cewa.